Wa alaika salam. Ah, Ladidi? Dana, dana. Haka kawai watan ki nawa baki a cikin gidan nan ki kutso ki shigo min har cikin ƙofar ɗaki.
To uncle, ba gidanmu ba ne don na shigo?
To in gidanku ne, wata nawa ina neman ki?
Uncle, in baka labari? Wallahi Hizban yanzu duk sun takura mu. Duk inda muka tafi, mu je kulob a bi mu a ta gudu, sai kama mata ake da maza a ɗora su a mota.
Alhamdulillah. Ashe ina raye zan ga nadamar ki. To Allah ya sa nadamar nan har cikin zuciyarki. Iya?
Ai dole in yi nadama, uncle. Duk inda na shiga Hizban su biyo mu. Mu kamar ɓeraye, kaga inda ake biyo mu? Wallahi guduwa muke yi, uncle, kaga inda na kukkuje ma saboda bina na suke har fuskata.
To gaskiya yanzu na tabbatar da cewa gari zai tsaftata. Ko ina zai gyara a cikin jihar mu. Amma fata na yanzu ba za ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba sai kin tabbatar min da cewa kin yarda da auren Halliru wanda aka zaɓa miki kika gudu. Saboda mutumin nan me ya rage ki, me ya rasa, sana'an nan yana yi, kyautata miki yana yi, amma kika ƙeƙeshe kika je akan magana aure. Ni dai da in ji kunya auren nan, wallahi sai dai in koma za ki koma.
Gaskiya uncle, ba yanzu ba. Uncle, na siyo maka jallabiyoyi.
Jallabiya?
Eh.
Ke ba abin da zaki bani in saka in fita a ci mutunci na a shi. Na san ki da ɗauke ɗauke. Ba ki iya ganin abu an ajiye ki bar shi a inda yake. Ba ki iya ganin abu an kawo miki ajiya ki bayar wa mutane kayan ajiya. Ke na riga na san halinki.
Gaskiya to ni dai na siyo maka ka saka, uncle, na siyo maka ne. Wani saurayi na ne da muke tare da shi ya ce in siya in kawo babana.
Ah, ko miji kika yi ban sani ba.
A'a uncle, ai da a ɗaura shi yasa na ce bari in fara zuwa tukunna.
Ladidi?
Na'am.
Dukan ki aka yi a nan ne?
Hizba da ta biyo mu, uncle, shi ne ta sa na faɗi a garin gudu. Hizban guduwa muke, uncle, baka ga inda ake guduwa ba, ko kai ɗin nan ka ga Hizban sai ka gudu.
Ni mai laifi ne?
To ai bincike suke yi, suna tsaftace garin.
To yanzu na ji bayani. To yanzu tunda har Allah ya sa na tabbatar da kina tsoron Hizba, zan ta gayyato su akai akai. Wanda su je su turke ki in sun samu miji ma, tunda na ji an ce har auren nan yi suke yi. Ke me yasa ba a miki auren ba?
Guduwa na yi.
Au, an zaɓe ki ko?
Gudu.
Kika gudu. Amma yarinyar nan yanzu kin ga da an hutar shera ma an ce a gwamnan garin iyayen kayan gado, iyayen katifa, iyayen iya ɗaukar ɗan wannan, na an ce ɗan Malam Idi, haka aka ɗauke shi aka yi hau jirgi da shi aka ajiye mai daloli kuma.
To yanzu dai uncle, tun da dai haka yanzu ya riga ya faru, ka yi haƙuri, ni zan zauna in shiga, Allah ya shirye ni.
Na yadda Allah ya shirye ki da kika ga 'yan Hizba. Dan tuban nan naki iya ƙaurin Hizba ya tsaya. Sai kin tsaya a can ɗakin na jikin ban ɗaki. An kira likita ya auna ki, ba ki da kanjamau, ba ki da HIV, ba ki da sanyi, ba ki da basir, ba ki da amosani. Haka kawai yanzu ki je ki goga yaran nan, an ce yanzu cutar nan akwai wanda gaisa kai da mutum sai ka ji babu abu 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 abu. Eh? Dole sai kin tsaya kin bi ka'idoji kafin in yadda da ke a cikin gidan nan.
Uncle, ba gidanmu ba ne za a shata min layi kenan a gidan nan, to ni komawa ma zan yi inda na fito.
Ke koma?
Eh mana.
Ai ko 'yan Hizba an ce an ƙara musu mukami. Na ji a rediyo an ce an ba su dama su kutsa cikin gida su shiga su riƙe mutum su fara buga shi da ƙasa.
Ai ba sa bin wanda yake tallan kaya.
Talla. Tallan me kike? Wiwi ko me?
Kaya nake siyarwa na mata.
Kayan mata? Kike siyarwa?
Kayan mata. An baka ka gani ne kayan.
A ke ban ce ba. Ko yanzu wannan jakar taki har tsoro take bani wallahi. Wallahi har tsoro take bani. Sai in ga wani kai.
Uncle, bari in shiga in ciro maka jallabiyar ka.
A'a. Ce ki ɗakin kannanki. Sannan kuma abin da nake so da ki, idan za ki fita sai kin gaya min. Duk inda za ki je sai kin ba da, in ba a baki izini ba ba za ki je. Yanzu daga nan an fi kin fita waje sai a ji ki a Lagos. Ke ce Afafa, ke ce ƙasan gada, ke ce ko ina a cikin garin nan. Ko? Saboda baki da kunya.
Dan Allah ki hankali, ki girma, ki san cewa ke ma yanzu ya ce, kuma cewar ke ma ki ƙoƙari kira ya sunnar ma'aiki. Kin ji?
To uncle, na gode. Zan tafi. In kan ga baka ganni ba, to na tafi, sati ɗaya zan yi dawo uncle.
Ke? Sati? Wannan anya anya musuluntan mako ta. Kin yi sallah? Kina ina?
Na'am.
Kin yi zo nan. Zo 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 zo. Kin yi sallah, kina ma yin sallar nan kuwa?
Uncle, na yi sallah, da yake sallan haɗawa biyu nake, azahar da la'asar nake haɗawa.
Magariba isha ita ma daban?
Eh, a haɗe nake yi, uncle.
Asuba fa?
Sai da safe nake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina ɗan liman a garin nan, kowa ya san ni nake tada mutane a yi sallah, ke yanzu sai kowa ya tahi ya gama zaki.
To uncle, in ban yi ba fa, ai gara a ce ina haɗawa a ce ban yi ba, kuma ina yi bibbiyu.
Biyu?
Mm.
Sai ka ce maganin bature? Waki. Wallahi yanzu kowace a tare da ke za mu rinka yi. Ai akwai layin mata a cikin masallacin. Kullum in na yi alwala ki biyo ni a baya.
To.
Hijabin nan kuma ki rinka ɗauko na gyata maki, ki rinka sa haƙar. Kin ji?
To.
Sai mu gani.
To uncle.
Dan Allah dan Annabi ki girma.
To.
Kuma bara ki ji in gaya miki. Ni yanzu na san ku. Amma ki fidda miji da kanki. Ki tabbatar min da cewa kuma za ki auren nan. Shine farin ciki na, shine farin ciki wannan dina. In ma durowar gyata maki ce a ɗauka a kai. Ba komai ba ne ba.
To. Uncle, na gode.
To. Hanya yarinyar nan bata fara shan wiwi ba. Na ga bakin ta ya bugi kirin. Ke zo nan.